Allah ta'ala ya sa in tamu ta zo mu cika da kyau da imani. To kamar yadda muka sani cewa makabarta guri ne wanda ake ɗaukan wa'azi, kuma ana gabatar da wannan aiki a daidai lokacin da ake gabatar da aikin a ainihin jana'iza. Tare da mu akwai babban malami Fadilatu Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna hafizahullahu ta'ala wa yar'a, wanda duk wanda suka gani shi ya jagoranci sallah na wannan bawan Allah, wanda malam insha Allah ta'ala zai fara gabatar da nasiha kamar yadda aka saba har zuwa shigowa da kuma sauran aiki daidai lokacin da kuma za a karkare a wato nasihar da abin da ya dace a sunna kamar yadda aka saba. Da haka Fadilatu Sheikh, tafaddal mashkuran ma'jura.
الحمد لله الذي جعل الموت هي السبيل، فمن يكن لم ينتهج برجله فكأن قدي. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وباب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wani lokaci munasaba takan haɗa mutane mai daɗi, wani lokaci kuma munasaba takan haɗa mutane mara daɗi. Dama shi musulmi mumini yana daga cikin dalilin da zai sa ya zama musulmi mumini ɗin. Daga ciki akwai rukunin imani guda shida, shine an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Da haka Allah ya haɗa ababen guda biyu cewa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah shi yake sa ɗan adam kuka sannan kuma ya sa shi dariya. To da dariyan da kukan kowanne kuma yana da sababi. A wannan munasaba ce ta mutuwa, kamar yadda ɗan uwa Dr. Abdulhamid Ikare bayani, ɗaya daga cikin ƴan uwa da muke tare da su, Malam Albayan, Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. A kamar yadda dakta ya faɗa, idan an zo a irin wannan munasaba ɗin, kafin a saka mutum kabari, annabi yakan yi amfani da wannan lokacin ne wa mutane nasiha. Yakan kalli kabari ya ce limisli hada, saboda kwatankwacin wannan ranar da za ta zo, to faliya amalil amiluna, duk wanda zai yi aiki to yayi ƙoƙari ya tashi yayi aiki. Wannan nau'in kabari da ake gani, muna da nau'in kabari guda biyu. Akwai shiƙu, sannan akwai lahadu. Shiƙu shine irin wannan wanda mai ɗauka yana da kyau ya dinga haskawa a dinga gani, domin mata da ke cikin gidaje yana da kyau, musamman malaman da ke karantarwa a islamiyu, ku dinga samun lokaci kuna kwaso su, su zo su dinga ganin cewa duk a gama rigimar, a gama kishin, daga ƙarshe nan shine da hayatul mataf. Wannan shine shikku mai ciki da falo ɗin nan. Da haka dama Allah ya mana magana da ya ce alam naj'al al-ardha kifata, ashe ba mu sanya ƙasa ta zamanto matattarar ku ba, a haya'an, wanda duk kiraye yana kanta, sannan wa amwata, wanda kuma ya mutu yana cikinta. Shi yasa kaga Allah madaukakin sarki a munasaban alkiyama cewa idza zulzilatil ardu zilzalaha, sai ya ce wa akhrajatil ardu asqalaha, ƙasa za ta fitar da abin da ke cikinta na nauyi. Dan Allah, ɗan adam na farko da ya fara mutuwa aka binne shi zuwa yanzu, waye zai iya faɗa maka mutum biliyan nawa ne ƙasa ta haɗe suke kwance a cikinta? Wa kuma zai iya faɗa maka mutum biliyan nawa ya rage kafin duniya ta tashi wanda za a dawo a saka cikin ƙasar? Shi yasa Allah sai ya ce wa akhrajatil ardu, ƙasa za ta fitar da asqalaha, abin da ke cikin ta na nauyi, dan ta ɗauki nauyin mutane ƙwaran gasken gaske. To in an zo irin wannan, ku kalla ku gani. Sai annabi ya kalli kabari sai ya ce to limisli hada, saboda wannan ranar da za ta zo, to duk fa wanda zai tashi ya aiki ya tashi ya aiki. Wannan rigimar, na rantsi da Allah, babu wanda zai yadda ya shige ta da kai. Duk kuma yadda mutum yake mafi kusancin mutane zuwa gare ka. Shi yasa kwanan nan mun haɗu da wasu mutane, Idan wani ya ga kana wani abu, musamman kun haɗu da shi yana da alaƙa da kuɗi, zaka cire kuɗinka kai, sai ga kamar baka san zafin kuɗi bane ko kaza. Sai na ce musu, ai bari ku ji, tunda Allah ya kawo ka'ida guda ɗaya kawai, ya ce mana man amila salihan fali nafsihi. Da zaran ka gane in kai aikin ƙwarai ba kai ba kowa ba, kanka kawa, wala shikenan ka huta. Amma sanda duk kake ganin aikin ƙwarai kaman wani kake taimakawa, wani kake ba kanka ba, to kana da matsala. Shehu Abdullahi Gwandu cikin rasa'iyarsa da ya rubuta lokacin da Malam Mustapha ya rasu. Kun ga yanzu gashi nan an sa shi a shikku, kabari mai ciki da falo, wanda galibi ƙasashen Larabawa lahadu suke yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya rasu kabari lahadu aka mai, amma kowanne ya tabbata a sunna. Na sha faɗa wa mutane, na ce cewa idan an yi rasuwa, ko kuma duk wanda ke nan wajen yanzu ya zo ya samu masu haƙa kabarin nan, ya ba su measurement ɗinsa daidai a auna shi. Idan sun gama aunawa lafiyar salau, ya zo ya shiga kabarin ya kwanta ya gani. Na rantsi da Allah, in ka shiga ba za ka iya fitowa sai an taimaka maka ka fito. Ka kwanta irin yadda ake saka mamaci da ran ga faɗin ka sa haka kabarin da ranka da lafiyarka baka iya fitowa ba sai an taimaka maka ka fito. Ran da kuma shi da kai aka yi. Yanzu kuna kallo gashi bayan an saka mutum, ku kalli slab ɗin da aka kawo aka saka. Yanzu gashi nan an kawo kwaɓaɓɓe ƙasa ana sakawa. Idan an gama kawo kwaɓaɓɓe ƙasar nan an saka, yanzu ku kalli tirin ƙasar da aka tura a nan gurin, ita za a sake murginowa a sake dannawa kan mutum. Kai ka san mutum ya shiga nan gurin, Allah bai taimake shi aikin da ya na alkhairi ya fi yawa a rayuwar shi ba, wallahi akwai rigima. Da haka sai sa annabi sai kalli kabari sai ce to limisli hada, saboda wannan ranar da za ta zo, to duk wanda zai yi aiki fa wallahi ya tashi aiki, kuma sai ta zo, ko ka shirya ko Allah ya sa ka shirya. Tunda Allah ya riga ya faɗa cewa qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu, mutuwar da kuke gudu zaka gama gudu kuma zaka ci karo da ita. Allah ya gama magana da yace aina ma takunu idrikumul maut, duk inda kake mutuwa sai ta ditsiye ka, sai ta ɗauki. Sannan yana daga ciki, in dai ba a tatsuniyoyi ba irin na shirme, ba taɓa jin an ce mutuwa ta zo za ta ɗauki wani ba wai ta yi kuskure, wai shi ya shigo ta nan, su ko mala'ikun sun shigo ta nan ba a haɗu ba. Na rantsi da Allah ba a taɓa ba. Duk wani ƙwararre mai harbi wanda ake cewa irin sniper nan, wata rana yau da gobe na iya sa su yi harbi a samu matsala, ba su samu ba, amma ƙarya ne. Allah ya turo mala'ikun mutuwa a ce su ɗauki wani, a ce wai an zo wai ba haɗu ba, wai ya bi ta nan sun bi ta nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bai yiwa. Ba a taɓa yin haka ba kuma ba za a taɓa yin haka ba. Da haka lokacin da ya rubuta wannan rasa'i ɗin, ya aika wa ‘yan uwan Malam Mustapha, a ciki yake cewa anar iwa'uka id araka daru bi fi'aliha min annaha gaddaru, cewa anar iwa'uka, lokaci yayi wanda ya kamata ka koma ga Allah, id araka daru, lokacin da wannan gidan na duniya take nuna maka, bi fi'aliha, da yawan aikin da take, min annaha gaddaru, cewa duniya tana da yawan tadda alƙawari kuma ba ta cika alƙawari. Sai ya ce a darun ya mutu biha habibuka, gidan da kana ji kana kallo babban masoyinka zai mutu, kuma in ya mutu aka zo aka rufe shi, in an juya ba za ka iya dawo da shi ba. Sai ya ce to la tarun farhan bidarin safuha akadaru, kakkace kana neman farin ciki na dindindin a gidan da ruwan da kake gani na mata tattatte, to shi ma kansa ruwan yana da matsala. Shi yasa Hassanul Basri yake cewa bai taɓa ganin abin da yake gaskiya bane amma ya kama da khiyal. Ya ce ma ra'aitul haqqa ashbaha bil khiyali, ban taɓa ganin abin da ya gashi gaskiya bane amma ya kama da khiyal, kaman tunani, kaman zai yiwu, kaman ba zai yi ba, kaman mutuwa. In kana da alaka da mutum haka za ka rufe shi nan, za ka ga kai kaman fa kwana ɗaya biyu in fa na juya fa tahowa zai, za ka ji sati ɗaya shiru, Sati 2 shiru, wata ɗaya shiru. Dama Allah ya ce wa haramun ala qaryatin ahlakanaha annahum la yarji'u. Bai taɓa yiwa ga wani gari mu kashe mutanen garin sannan kuma mu sake dawo da su, inji Allah, bai taɓa yiwa. Shi yasa ya ce to la tarun farhan bidarin safuha aqdaru. Kada ka nemi farin ciki na dindindin a gidan da yake gurɓatacce ne. Da haka yake faɗa cewa wato a daga cikin maganganun da yake yi cewa lakin na hada lam yakun bid'an biha. Wannan mutuwar wannan ban Allah ba shi ba ne farko, kamar yadda ya faɗa cewa mutuwar Malam Mustapha ba shi ba ne farko. Sai ya ce qad mata fiha qablahu al-akhyaru, gabanin shi zababbun bayan Allah mutanen kirki sun mutu. Da wani ɗan adam saboda amfaninsa da muhimmancinsa a duniya bai kamata ya bar duniya ba, ba wanda bai kamata ya bar duniya ba saboda amfaninsa a cikin mutane kamar Annabi Muhammad. Amma Allah ya nassanta cewa ma ja'alna li basharin min qablikal khuldi, kafin kai ba mu sanya tsarin wani ɗan adam zai dawwama a duniya ba. A faɗin mitta, shin yanzu in kai ka mutu su za su dawwama a duniyan ne? Da haka Allah sai ya kawo kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta mutu, in ji Allah subhanahu wata'ala. Sannan kowa da kowa sai ya koma gurinmu, in ji Allah subhanahu wata'ala. To wannan yana daga ciki. Da haka sai ya ce wala sawfa tamdi mislahu, to wallahi da sannan kai ma zaka wuce, zaka koma kwatankwacin waɗanda suka gabata. Wa tazuqu ma qad zaqahu al-akhyar wal ashrar, kuma sai ka ɗanɗani irin abin da mutanen kirki da mutanen banza suke ɗanɗana lokacin mutuwa. Shi yasa Allah ya gama magana da ya tanadi mala'iku biyu, akwai wannan zi'ati garka, akwai wannan shitati na shita. Kayi abin arziki ya turo wannan shitati na shida, kayi na tsiya ya turo wannan zi'ati garka. Duk wanda ka ga dama kayi, Allah yana da abin da ya tanadi daidai da abin da kai tun daga lokacin ɗaukar rai. Da haka kiran da nake yi a wannan majalin, na san akwai malamai da yawa tun daga shi dakta da yake yan gari, su Malam Aliyu, su Malam Ilyasu da ire-irensu, da su Malam Nura da muka zo da su daga Kaduna, su Malam Jamilu Maraban da su Malam Abakar Jabal Sunna daga Zaria, da muka su Malam Usman Shanono. Kiran da nake yi na ƙarshe, shekaran jiya na yi tafiya doguwa kusan sati 2 bana Najeriya, na sauka Abuja, sai zan taho garin Kaduna. Sai shi ɗan uwa Malam Albani ya ce zai taho zai biyo mu, saboda ya samu labari mahaifinsa bai da lafiya. To a irin wannan yanayin, mu yanzu da iyayenmu ba su da rai, uwa da uba, wallahi baka sanin muhimmancin abu sai da haɗarin abu sai idan abu ya zo kanka. Yanzu daga lokacin da aka faɗa mai aka ce masa mahaifinsa bai da lafiya, da ya ta kawo uzuri yana jiran wani abu, da Allah a ɗan jira akwai zai gobe zai zo, to da fa shi kenan labari ya canza fa. Ana ɗan samun jinkiri daga nan kawai, inda yanzu da aka ce mai mahaifinsa bai da lafiya ya tsaya kawo wasu uzurrika da jinkiri da waye da waye, daga nan ana in bai samu zuwa ba kansa suka yi ido biyu da shi, ana buga mai aka ce mai aifa Allah ya yi rai ya yi halin shi. Na rantse maka da Allah har shi ya bar duniya yana cikin damuwar wannan abu. Saboda haka kiran da nake zuwa ga mutane, musamman waɗanda suke da iyaye a dare, duk uzurin da kake da shi, kada an ce iyayenka ba su da lafiya suna buƙatar kulawa, ka yanke uzurrukan, ya haƙuri da su, dawo ka ba su abin da za ka iya ba su na kulawa da gwargwadon lokacin da kake da shi. Addu'o'i da za su yi maka na fatan alkhairi a wannan lahaza ta ƙarshe ɗin yana cikin abin da zai bi ka kai kuma har ƙarshen rayuwarka. Wallahi lokacin da mahaifinka ke irin wannan, musamman ga waɗanda iyayen za su dinga buɗe baki suna tambaya ina wani, ina wani, har su cika bai iya zuwa kansu. Kai ba sai an faɗa maka cewa kai kuma da wahala baka ci karo da damuwa ba da matsaloli a rayuwarka. Abu guda uku malamai sun sha faɗa cewa an ka ga mutum yana samun matsala a kansu, yana da matsala akan abu uku ne. Abu na farko, In kaga kana fama da kuncin rayuwa a rayuwarka, gari ya waye ka ji kullum duk wanda ka haɗu da shi ka bige shi ayi bala'i, to ka bincike farko tukunna me alaƙar ka da littafin Allah wajen karanta shi. In dai baka da alaƙa da Qur'ani gurin karanta shi da lizimta shi da ƙoƙarin aiki da shi, wallahi lazim sai ka haɗu da kuncin rayuwa. Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. In dai baka da alaƙa da Qur'ani gurin karanta shi, wallahi lazim sai ka haɗu da kuncin rayuwa. Abu na biyu, duk abin da kaga a rayuwarka da ka shirya za ka yi ka samu matsala baka nasara a kan shi, to dawo ka bincika ka gani me alaƙarka da iyayenka. Alaƙar ta lalace ne. To akwai abin da yana gyaruwa, akwai abin da bai gyaruwa. Wanda ya ga yana shirya abu ya feluwa, ya sake shirya ya feluwa, idan iyayen na da rai to ya ƙoƙari ya koma ya je ya gyara abu, zai gyaru. Amma in ka bari suka bar duniya, to maganan a gyara fa bata taso ba sai yadda hali. Wannan a ina yake cikin Qur'ani? Maganar da Annabi Isa ya nuna mahaifiyarsa ya ce wa barran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Sannan a magana ta ƙarshe da zan yi, akwai ɗan uwa Malam Ilyasu, shi ma kwanaki mai ɗakin sa, ran da zan bar ƙasa in yi tafiya, ranar na samu labarin Allah ya mata rasuwa, na turo wakilcin ƴan uwa su wakilce ni a jana'izarta. Wannan baiwar Allah ita ma Malama Halimatu, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Na samu cikakken labari ta hanya ingantacciya cewa a gidan wadata ta taso, kuma ta zaɓi shi ɗan uwa Malam Ilyasu a matsayin wanda za ta rayu da shi a matsayin malamin addini, ba ta kalli gidan da ta fito ba cewa akwai wadata. Kuma haka aka ci gaba da fafata rayuwa har aka haifi ‘ya'ya huɗu, wannan na biyar ɗin daga nan ne Allah ya ƙaddara hanyar tafiyar. Da su mata yana daga cikin hanyoyin da suke samun shahada akwai wannan. Don mace ta zo naƙuda ta haihu ko sababin haihuwa ta haihu, daidai take da mujahidin da ya ɗauki kansakali ya fita wajen ɗaga addinin Allah ya mutu a wannan hanyar. To sai ga shi kansa Malam Ilyasu yana jin cewa ya yi rashin abokiyar zamar da ba yadda za a yi ya iya samun wacce za ta iya cike gurbin wannan a rayuwa sai dai da wani irin taufiƙi daga wajen Allah. To abin da ya kamata idan namiji ne kai yau inda za ka bar duniya ka zo nan gurin, alamar kirkinka da nagartarka da matanka da waɗanda kake makotaka da su su dinga jin cewa sun yi rashin abokin zaman da samun wanda zai cike gurbinsa a rayuwa da wahala. Amma kaga in mace ce ta mutu ta taho nan, mijinta yana ai ya gode ma Allah gara da ta gaba, to ta samu matsala. Wanda ita wannan baiwa Allah bata samu wannan matsalar ba. Haka kazalika idan namiji ne ita nan gurin, matansa suna jin cewa Allah ya taimake su ya raba su da bala'i, na rantse da Allah mutum ya samu matsala. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari kafin ya zo nan ya zamanto yana da hasanatun da galabat ala sayyi'atihi. Wata baiwa Allah ta zo gida jiya ta same ni akan wasu abubuwa da ta yi na kurakurai wanda ta yi ba daidai ba. Wa'azi akwai at-targhibu, akwai tarhibu, tsoratarwa da kuma kwaɗaitarwa. Wanda ka fahimci bai faɗa cikin abu ba, to tsoratar da shi kake kar ya faɗa. Wanda kuma ya riga ya shiga, to yanzu baka cire masa tsammanin rahamar Allah subhanahu wata'ala, sa masa raja'i kake yi. So na ce mata daga cikin sunayen Allah akwai at-tawwabu. Kuma Allah a cikin Qur'ani gurare tara in ya faɗa at-tawwabu yakan haɗa shi da ar-rahimu. Sai guri ɗaya ya faɗa at-tawwabu ya haɗa shi da al-hakimu, tawwabun hakim, mai yawan karɓar tuba. To sai ya zamanto bayin su kuma yana so su zamanto at-tawwabina, su kuma suna yawan tuba su koma zuwa ga Allah. Shi yasa ya ce inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Sai na ce to akwai abin da Allah ya yi shi a matsayin ɗabi'a, ba za ka iya canza shi ba, sai dai ka sanya za ka yi mu'amalance shi. Sai na ce yanzu zakoki Da nau'in jinsin damusa da waye. Da aka ga idan kana rayuwa da su, kana ba su abinci, duk yadda suka saba da kai, wata rana ana iya samun kuskure su kai maka farmaki. Ba laifinsu ba ne, a ɗabi'a haka Allah ya yi su. Wannan dabbancin ba za ka iya cire musu wa ba, ba za ka iya cire musu shi ba, don haka Allah ya yi su. To shi kuma yin ba daidai ba, haka Allah ya ɗan adam a matsayin ɗabi'a, ba za ka iya cire mai wannan ba. Wannan dalilin yasa kowa idan zai zo nan gurin, to ka yi ƙoƙari ka tabbatar da cewa abin da kake wa Allah na daidai ya rinjaye wanda ba na daidan ba. Wannan Allah da shi zai yi awo wajen kai mutum wuta ko aljanna. Muna roƙon Allah gaba ɗaya, Allah ka sa ko da za mu zo nan gurin abin da muke na daidai ya rinjaye wanda ba na daidan ba yau. Wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Allah kuma ka sa ya huta, Allah ka sa iya wahala kenan. Nan inda ya taho, Allah ka sa ya fi inda ya bari. Jinyar da ya yi, rashin lafiya, Allah ka sa ta a mizanin aikinsa mai kyau. Muna roƙon Allah, Allah ka haskaka makwancinsa. Wannan guri Allah ka sa shi ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Allah maɗaukakin sarki ka tabbatar da shi lokacin tambaya yanzu. Dan manzon Allah ya nuna cewa idan an zo nan gurin yakan cewa is'alu lahu tathbita. Ku roƙan wa ɗan uwanku tambaya domin yanzu nan za a tambaye shi. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bashi ikon amsa tambaya dan tsarkin sunayensa. To ban sani ba dakta, ko akwai wanda zai ƙara wani abu? To idan ba wanda zai ƙara wani abu, kamar yadda aka sani abin da ya tabbata a sunna, ina ne alƙibla ana? Nan shine alƙibla. Mutane su yi haƙuri, yana cikin rigingimun da ake ta yi a gari ko? In mun zo mun ce wa mutane wannan abin ibada ne, manzon Allah an masa rasuwa. Kafin ka samu ɗan adam ɗin da ya karɓi jarabobi a rayuwa kamar Annabi Muhammad da wahala. ‘Ya'yansa guda bakwai da ya haifa kakaf, shi ya binne su da hannunsu in ka cire na Fatima. Ita kaɗai ce ya bari ya koma zuwa ga Allah. Matarsa na Khadija ta riga shi komawa zuwa ga Allah. Allah kuma ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, muna da kyakkyawan abun koyi cikin rayuwar Annabi. A yanzu yana cikin rigingimin da ake ta yi da ahlus sunna a ko'ina. Laifin fa da aka wa mutane, mun ce idan abu ne za a yi na addini to a yi koyi da Annabi. To wannan cewa fa a yi koyi da annabin fa amma wasu laifi fa. Amma wasu ba daidai ba. Kuma kana musulmi, ni ban san me matsalar mutane ba. Sallah ce za ka yi sai aka ce kai sallah irin ta manzan Allah. Me matsala a ciki? Zikiri ne za ka yi sai aka ce kai irin na Annabi. Me a ciki? Ba wanda Allah ya lizumta mana cewa sai mun bi shi. Yanzu wannan bawan Allah cikin tambayin da za a mai guda huɗu, ta ɗaya ita ce man rabbuka, ta biyu ita ce man nabiyuka. Duk wani malami da ka sani a doron ƙasa Allah ba zai tambaye shi ba. Za a tambaye shi waye annabinka. To wannan annabin da za a tambaye ka a kabari waye annabinka, sai muka ce to in za ka yi addini kai daidai da yadda ya yi. To wasu wannan ma an musu laifi. Dan me za ka ce ai abin da annabi ya ce ai? Daga nan sai su koma su yi muku sharri, sai ce ayin an zo ko addu'a ma ba ku yi a makabarta, kai zuwa kuke ku sa mutum ku binne shi kaman jaki a watsi. Kun ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. A'a, yanzu kafin ba mun yi addu'a ba, mun yi addu'a. To wannan ba kuma muna zuwa makabarta, na sha faɗa, mu zo a yi addu'a a watsi, wanda aka yi addu'a saboda shi duk abin da aka roƙa a makabarta bai da alaƙa da shi. A ce jama'a yi salati 30 ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai an karanto sai ka ji mutum yana ce Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i, Allah ka sako da teburin abinci daga sama. Mutane suna amin. Idan li awwalina, teburin abinci ya zama idi ga mutanen farko, wa akhirina ya zama na ƙarshe, warzuquna Allah kai mana arziki. Shi ya mutu yana so kuma addu'a ce Allah ya ji kanshi. Wani ya zo kabarin yana warzuquna Allah kai mana arziki. To me alakar addu'ar Allah ya maka arziki a nan da shi na kabarin? To amma saboda mutane an samu matsala, ka ce musu kawai ga yadda Annabi ya abu na addini a yi, wannan wai ya zama matsala wajen wasu musulmi. To in dai wannan laifi ne, Mun ɗauka daga nan har gaban Allah. In mun zo kan gawa, in ba mu da iko da ita, sai mu bar mutane su yadda suka ga dama, sai mu koma gefe. Amma muna da iko, in mun zo ba za mu bari a yi abin da ya saba manzon Allah ba. Duk abin da za ka je ka faɗa, ka je ka faɗa, wannan matsalar ka ce. Shi yasa duk wanda ya kuskura bai bi manzon Allah ba, Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi ba bahaushe yakan ce wani ya ciji yatsa saboda da na sani ba. Na rantse da Allah, idan baka bi manzon Allah ba, wallahi ba yatsa zaka ciza ba, sai ka kama hannu kana cizo saboda na sani. Ya qulu ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila. Mutum haka zai ce kai to ina ma na bi tafarkin manzon Allah. Wannan mu shine laifin da muka yi ma wasu. To wanda aka yi ma laifi, in dai dan an ce abu annabi ne kake ganin an saba ma amma ba daidai ba, to da Allah muna baka haƙuri, kai haƙuri. Ba haka muka so mu bata maka rai ba, amma dai Allah bai aiko ka ba, bai aiko malamin ka ba ya wajabta mana ya ce sai mun bi shi. Annabi Allah ya ce sai mun bi, to kuma shi za mu ba a nan wajen, ko ba gaskiya ba? Wanda yake da dama ya kalli alƙibla ya bawan Allah nan addu'a gwargwadon lokacin da yake da shi. Kuma ba wanda ya ce dole sai an yi addu'an nan da larabci. Wanda bai iya ba da larabci yayi da Hausa, ba yaran da Allah bai ji, ko kuwa? Irin kalmomin da muka ambata yanzu, irin Allah ka ji kansa, ka yi masa rahama, ka sa ya huta, Allah ka sa kabarinsa ya zama dausayin aljanna, Allah ka sa, irin waɗannan alfatsin ake roƙar wa mamaci Allah a nan gurin. Saboda haka za mu kalli alƙibla gwargwadon lokacin da muke da shi yanzu, za mu yi masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.